Kanin labaran da muke tafa da su. Gwamnatin Najeriya da 'yan kwadago sun kasa cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashi. Mayakan ƙungiyar ADF sun halaka mutane da dama a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sannan jam'iyyar masu ra'ayin riƙau, wato jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi kenan, na gab da lashe zaɓen Turai. To madalla, yanzu kuma za mu shiga labaran kai tsaye. Wa'adin da ƙungiyoyin ƙwadago suka baiwa gwamnatin Najeriya kan batun ƙayyade mafi ƙarancin albashi a ƙasar kafin janye yajin aikin da ta fara a ranar Litinin ɗin makon jiya ya cika, amma har yanzu ba a cimma matsaya a tsakanin ɓangarorin biyu ba. Kowane mataki ƙungiyoyin za su ɗauka game da gaza cimma buƙatar su da gwamnati bata yi ba? Tambayar kenan da muka yi wa Dr. Nuhu Toro, sakatare na tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya.
Ba mu son riga malam isa masallaci, to amma abin da muka yarjejeniya da gwamnati kawo yanzu shine su suna ganin 62,000 shine ma'aikaci, shine za a iya biyan ma'aikaci albashi mafi kankanta a Najeriya. Mu kuma mun yi namu diddigin, muna ganin 250,000 shine zai iya ciyar da ma'aikaci da matarsa da yara huɗu a wata. Yanzu wayannan duk kudurorin an kai gaban shugaban ƙasa. To shugaban ƙasa shi yake da iko yanzu ko ya ƙari ko akasin haka. Idan ya ida sana shi zai kai majalisa. Majalisa kuma su ma su duba, ko su ma su yi kwaskwarima ko su yi gyara ko kuma akasin haka. To abin da muke jira kenan yanzu, shugaban ƙasa ya tura majalisa, majalisa mu tafi nan majalisa kafin ta zama doka a fara biya.
Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadago ta TUC a Najeriya, Dr. Nuhu Toro. Har yanzu a Najeriya, ƙungiyar da ke sanya idanu kan ayyukan gwamnati da 'yan majalisu ta SERAP ta maka shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu a gaban kotu sakamakon gazawarsa wajen kaddamar da bincike kan basussukan da gwamnatocin baya suka karɓo. Kungiyar na buƙatar gwamnati mai ci ta ƙaddamar da bincike kan gwamnatin Umar Musa 'Yar Aduwa da Goodluck Ebele Jonathan da kuma mabiyinsa Muhammadu Buhari. Ministan kuɗin ƙasar Mr. Wale Edun da kuma hukumar kula da basussuka ta ƙasar na cikin waɗanda ƙungiyar ta maka a gaban kotu ranar Juma'ar da ta gabata, inda take buƙatar babbar kotun tarayya da ke jihar Legas ta tilasta wa gwamnatin fara wannan bincike ba tare da ɓata lokaci ba. Haka kuma ƙungiyar na buƙatar kotun ta tilasta wa gwamnati wallafa dukkanin buƙatun da ta biya da basussukan da take karɓowa a jaridun ƙasar. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta zargi hukumomin Najeriya da gazawa wajen ceto rayuwar 'yan mata da kuma matan da suka fada hannun mayaƙan Boko Haram bayan kuɓuta daga hannunsu. Ƙungiyar ta ce binciken da ta gudanar ya nuna mata yadda jami'an tsaro ke cin zarafin 'yan matan da kuma yadda hukumomi ke biris wajen taimaka masu wajen ceto rayuwarsu. Daraktan ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sunusi, ya yi mana tsokaci akan rahoton kamar haka.
Amnesty International ta yi bincike mai zurfi inda ta gano cewa matan da suka fada hannun Boko Haram ko Boko Haram suka sace su, suka aure su da ƙarfi, suka bautar da su, suka haifi yara da su, waɗannan matan daga baya sun kuɓuta. Da suka kuɓuta kuma suka da hannun sojoji, a wasu lokutan suka fuskanci gallazawa, suna gaya musu maganganu marasa daɗi, wani lokaci an tsare su ba bisa ka'ida ba. To waɗannan mata yanzu haka suna ƙoƙari su sake gina rayuwarsu, amma sun rasa mai tallafa musu. Shi yasa Amnesty International ta yi wannan rahoto domin jawo hankalin gwamnati da ƙungiyoyin ba da agaji da duka ma har ma mutanen Najeriya waɗanda suke da hali su taimaka a farfado da rayuwarsu, a tallafe su, a ba su kulawar da ta kamata, domin su aka ci zarafinsu, ba laifinsu ba ne don sun samu kansu a hannun Boko Haram.
To sai a biyo mu nan gaba kaɗan don jin cikakkiyar tattaunawar. Ƙungiyoyin fararen hula da wato a jamhuriyar Nijar sun buƙaci gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta dakatar da aikin tura ɗanyen manta zuwa jamhuriyar Benin bayan da Nijar ta zargi Benin ɗin da yin garkuwa da wasu jami'anta da suka yi balaguro zuwa ƙasar don sanya idanu a aikin fitar da ɗanyen manta. Ga dai abin da Bana Ibrahim, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar fararen hula a jamhuriyar Nijar, ya shaida mana.
Mun hudo takarda bayan da hukumomin Benin sun ka sa hannu bisa kan 'yan Nijar wanda ke cikin tabaga wadda ta ziyarci Benin albarkacin kwantaragen da ke tsakaninmu da ƙasar Benin da ƙungiyar CNPC na China, da wadda ta kumshi bututun mai wanda ake tasowa daga Nijar kuma da ake kaiwa A can Benin a shigar da shi a bisa kogi. Cikin takardar nan mun kawo goyon bayan mu 100% ga CNSP da duk matakan da ya ɗauka kuma da za ta ɗauka na ganin cewa an samu daman walwalewa wannan rikici da ya bullo tsakaninmu. Kuma mun ka tambaye CNSP kahin a samu sulhu tsakaninmu da ƙasar Benin, mun ka ce a ganinmu ya kamata a tsaye da kwata-kwata aikin bututu man nan da ake hudowa da ƙasarmu ana kaiwa ƙasar Benin.
Bana Ibrahim, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin fararen hula a Jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ma'aikatan kuɗi ta ƙasar Mali ta ƙara wa'adin yajin aikin da ta tsunduma, tana mai jaddada cewa ba za ta koma ba har sai gwamnatin soja ta saki sakatare janar na ƙungiyar da ta kama. Ɓangarorin da ke wannan yajin aiki sun haɗar da ma'aikatan bankuna, ma'aikatan kamfanonin inshora, ma'aikatan bankunan kasuwanci da kuma ma'aikatan gidajen mai. Ko a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ƙungiyar ma'aikatan bankuna da kuma 'yan kasuwa sun gudanar da nasu yajin aikin don nuna adawa da kamun da aka yi wa Hamadu Ba a ranar Laraba. Ta cikin wata sanarwa daga mayyar ƙungiyoyin ta fitar, ta umarce su da su ci gaba da zama a gida har sai abin da hali ya yi. To akalla mutum 60 ne suka mutu a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wannan makon a cikin wasu jerin hare-hare kusa da garin Mangina, wani lardi da ke arewacin Kivu. Hare-haren da ƙungiyar ADF mai gwagwarmaya da makamai ta ɗauki alhakin kaiwa. Henry Pacific, mai sharhi game da lamuran da suka shafi tsaro a ƙungiyar KST, ya yi tsokaci a kai.
L'intensification des opérations Shujaa ont plus ou moins causé la migration des
Zafafa ayyukan rundunar haɗakar sojojin ƙasa da ƙasa ta Suja ya tilasta wa mayaƙan ADF yin ƙaura zuwa lardunan Mangina. Idan za mu iya tunawa, ƙasar Uganda wadda ke cikin ƙawancen Suja ta janye daga yankin bayan ta yi ta ƙorafi kan yadda ta kasa shawo kan kwararar da mayaƙan na ADF ke yi zuwa wasu yankunan Mangina, musamman ɓangaren yammaci, kamar Mambasa, wanda yanki ne da suke sha'awa matuƙa. Abin tsoro a nan ma shine noma koko da wuraren haƙar ma'adinai za su iya kasancewa wata hanya ta samun kuɗaɗe ga mayaƙan, kana za ta zame musu wata dama ta shirya kansu domin tsara kai wasu hare-haren ramuwar ganya masu tsauri. Shine abin da ga alamu ke shirin faruwa.
Opportunité de coups plus criminels que ce qui s'observe pour le moment.
Umar Sani kenan ɗauke da fassarar Henry Pacific. Jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta samu gagarumar nasara a zaɓen majalisar dokokin Turai a Lahadin nan, a yayin da masu rajin kare muhalli da masu sassaucin ra'ayi suka tafka rashin nasara, kamar yadda bayanai daga masu wato daga wasu rumfunan zaɓe suka nuna. Wannan sabon al'amari na iya kawo sarƙaƙiya wajen shata manufofi a Tarayyar Turai a cikin shekaru 5 masu zuwa. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Jam'iyyun masu tsatsauran ra'ayi a Faransa, Jamus, Netherlands da Austria da ma sauran ƙasashe sun yi namijin ƙoƙari a zaɓen da ya gudana, wanda ake ganin iko zai koma ga masu sassafan ra'ayi a majalisar mai kujeru 720, wanda hakan zai shafi yadda ake yin dokoki a ƙasashen ƙungiyar. Ba tare da ɓata lokaci ba ne aka ga tasirin sakamakon wannan zaɓe a Faransa, inda shugaba Emmanuel Macron cikin bazata ya rusa majalisar dokokin ƙasar tare da ayyana gudanar da zaɓuka a ƙarshen watan Yuni da farkon watan Yuli, bayan da jam'iyyarsa ta sha kashi a hannun masu tsatsauran ra'ayi. Jam'iyyun masu tsananin kishin ƙasa da masu ra'ayin mazan jiya da ma wasu 'yan majalisar Turai masu ra'ayin riƙau sun samu kujeru 149, wato ƙarin kujeru 22 kenan, kamar yadda bayanan farko da aka samu daga masu kada kuri'a da suka baro rumfunan zaɓe suka nuna.
To kamar yadda aka ji, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya rusa majalisar dokokin ƙasar tare da sanya ranar 30 ga watan da muke ciki na Yuni a matsayin ranar zaɓe. Wannan na zuwa ne bayan gaza taɓuka abin a zo a gani da jam'iyyarsa ta yi a zaɓen Tarayyar Turai, inda ta sha kayi a hannun jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi. Kalaman zaɓen Tarayyar Turai sun nuna cewa jam'iyyar Macron ta samu kaso 15 kacal cikin 100.
To madalla, kamar yadda kuka ji a labarai, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta zargi hukumomin Najeriya da gazawa wajen ceto rayuwar 'yan mata da kuma matan da suka fada hannun mayaƙan Boko Haram bayan kuɓuta daga hannunsu. Ƙungiyar ta ce binciken da ta gudanar ya nuna mata yadda jami'an tsaro ke cin zarafin 'yan mata da kuma yadda hukumomi ke biris wajen taimaka musu don ceto rayuwarsu. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da daraktan ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sunusi, ga kuma ƙarin bayaninsa.
Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty a Najeriya, shin menene wannan rahoto naku ya kunsa?
To, abinda wannan rahoto ya kunsa shine Amnesty International ta yi bincike mai zurfi inda ta gano cewa matan da suka fada hannun Boko Haram ko Boko Haram suka sace su ko kuma suka yi awon gaba da su, suka aure su da ƙarfi, suka bautar da su, suka haifi yara da su, waɗannan matan daga baya sun kuɓuta. Da suka kuɓuta kuma suka shiga hannun sojoji, a wasu lokutan suka fuskanci gallazawa, suna gaya musu maganganu marasa daɗi, wani lokaci an tsare su ba bisa ka'ida ba. To waɗannan mata yanzu haka suna cikin wani hali, kuma halin da suke ciki shine suna ƙoƙari su komo su sake gina rayuwarsu, amma sun rasa mai tallafa musu. Shi yasa Amnesty International ta yi wannan rahoto domin jawo hankalin gwamnati da ƙungiyoyin bada agaji da duka ma har ma mutanen Najeriya waɗanda suke da hali su taimaka irin waɗannan mata da 'yan mata a farfaɗo da rayuwarsu, a tallafe su, a ba su kulawar da ta kamata, domin su aka ci zarafinsu, aka gallaza musu, ba laifinsu ba ne don sun samu kansu a hannun Boko Haram.
Wato kamar bayan kuɓutar su daga hannun mayaƙan Boko Haram ba a kula da su yadda ya kamata kenan.
Kwarai kuwa, domin da farko dai yawanci kasan idan sun kuɓuta suna fada hannun sojoji inda ake kai su wurare na wuce a musu tambayoyi. To matsalar ita ce riƙe su da ake yi a hannun sojoji, ana cin zarafinsu sosai sosai. Musamman ma sun yi baya mana akan cewar ana gaya musu baƙaƙen maganganu, ana musu tambayoyi na cin mutunci da rashin tausayawa, domin kamata ya yi su sojojin su sani cewa waɗannan 'yan mata fa da ƙarfi aka ɗauke su aka sa su a cikin Boko Haram suka tafi da su, ba wai da san ransu ba ne. Don haka bai kamata ma har a riƙa kiran su matan 'yan Boko Haram ba, domin da ƙarfi aka musu, kuma yawanci suna ƙananan yara a lokacin ma da ba su da iko ko kuma cikar hankali da za su yi wa kansu hukunci akan yadda rayuwarsu take.
To me kuke so ku ga hukumomi sun yi a kai?
To na farko dai muna so ne gwamnatin, musamman inda muka yi wannan bincike, jihar Borno da kuma jihar Adamawa, su fiddo da wani sabon tsari. Wannan tsari kuma ya tabbatar da cewa 'yan matan nan ba a tilasta musu zama da waɗanda suka aure su da ƙarfi, wato 'yan Boko Haram. Sannan kuma a tabbatar da cewa an ba su kulawa ta gari, an tabbatar da cewa sun samu kulawa ta kiwon lafiya, sannan kuma ta gyara tunani da ƙwaƙwalwa, wato psychosocial care kenan. Sannan kuma a ba su tallafi na su dawo da rayuwarsu. Masu buƙatar karatu a sa su a makarantu masu kyau, masu buƙatar su koyi sana'a a tabbatar sun samu sana'a, sannan a faɗakar da al'umma su daina yi musu gani na kyama da kuma maganganu na cin mutunci, su ba laifi ba ne da 'yan Boko Haram suka sace su.
Kamar kuma su sojojin da suka ci zarafin waɗannan 'yan mata fa?
Yawwa, to wannan kuma shi ne ma.